Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dafin So, mallakar Fatima Umar Kas. Kan kujera mai ɗaya ta zauna har da tankwashe kafarta, ko da ta buɗe wayar tunanin inda ya kamata ta fara binciken ta yi. Shin cikin lambobi ko WhatsApp ɗinta? Take ta yanke fara shiga WhatsApp ɗin don shi ne matattara. Jin motsin fitowa a ɗakin ya sanya ta kai kallonta jikin ƙofar. Mami ce ta fito domin ɗaukar wayarta da ta mance akan kujera. Ke har kin yi sallar ne? Ba na yi mami, ta amsa mata kai tsaye. Oke, ta ce tana ɗaukar wayarta ta juya zuwa ɗaki. Ita Aryan bata idar da sallar ba ne? Ban sani ba mami, na barta dai tana alwala na fito. Ki je idan ta idar ki fito da ita nan falo ku zauna ku jira ni kafin na fito. Dan yanzu sam ba zan lamunci zamanta na ɗakin nan ita kaɗai ba. Tom, ta ce tana miƙewa tsaye ta zira wayar jikin caji a nan falon, ganin ba ta da caji sosai kasancewar da socket, kafin ta nufi ɗakin. Akan sallaya ta same ta zaune da alamun ta idar da sallar. Mami ta ce ki fito ki dawo falo, za ta yi magana da mu. Ras gaban ta yanki ya faɗi, ko dai wani abin aka ce mata a asibitin? Kai ta gyaɗa kawai kafin ta miƙe don kawai a zaune take dama. Hijab ɗinta ta cire ta ajiye a kan gadon ta, tare suka juya zuwa falon. Basu jima da zama ba mamin ta shigo sanye da hijabi ruwan sararin samaniya a jikinta. Zama ta yi har yanzu fuskar ta ba yabo ba fallasa, wanda wannan ya kuma sakawa ta sha jinin jikinta. Tana zama Aida ta miƙe tana faɗin, bar na ɗora mana girki, dama na bari ki fito ne sai na tashi. Dawo ki zauna ke ma, ina da magana da ke. Ki bar girkin, na yi oda abinci na tura Mubarak ya karɓo mini a restaurant ɗin Mufidat. Kai ta gyaɗa kafin ta koma ta zauna. Mamin ta gyara zamanta tana tsayar da idanunta akan Aryan ta ce, Zinatu. Cikin sauri ta ɗago ta kalle ta, domin tun da ta taso bata taɓa jin ta ambaci sunanta haka ba. Sakamakon sunan kakar daɗin ta ce, kasancewar akwai shakuwa sosai a tsakaninsa da ita don zaman shi ya fi yawa a gurinta. Sai kuma ta rasu, wannan dalilin ya sanya shi saka mata sunanta. Sai da aka haifi Aida sannan ta ci sunan mahaifiyar mahaifiyarsa, kuma tana kara ba ta faɗar sunansu duka. Na'am, ta amsa kanta a ƙasa. Me ke daminki? Me kika saka a ranki har haifar miki da matsalolin da suke barazana ga rayuwarki? Kenan ni baki ɗauke ni a matsayin komai ba da kika kasa sanar mini ko? Idan ba za ki iya faɗa mini ba, me yasa ita yar uwarki ba za ki faɗa mata ba ta faɗa mini? Sai ki kunshe abu a ranki. Ko da yake babu mamaki ta sani, kawai kun zaɓi ku munafurce ni ne. Ta ƙarasa ranta a ɓace tana aikawa ai da wani kallo. Cikin sauri jin laifin zai shafe ta, ta hau girgiza kai kafin ta ce, wallahi tallahi mami ban san me ke damunta ba, bata taɓa faɗa mini ba. Yadda kika ji zancen nan sama ta ka haka ne ma na ji shi. Ni kaina na matsi na ji menene take ɓoye mana, domin tabbas akwai. Duba da yadda ta tsiri zaman kaɗaici ita kaɗai ta kule a ɗaki da bata son fitowa a yi hira a nan, ko kuma daga an fara ta tashi ta shige ɗaki ta ce bacci, bayan ba baccin take ba, wani lokacin ma har sai na riga ta kwanciya. Kai mamin ta gyaɗa cike da gamsuwa da maganar tata, domin ta ga gaskiya cikin ƙwayar idanunta, kuma a zurfin ciki irin na Aira bai zama lallai ko ita ɗin ta faɗawa ba, duk da shakuwar da ke tsakaninsu. Muna sauraron ki, ta ce tana mayar da idanunta kan Aira. Ni fa babu abin da yake damuna, wai waye ma ya ce wani abu na damuna ne? Cilla mata takardar hannunta ta yi kafin ta ce, ba fa wasa yasa na zaunar da ku ba, ba kuma abin yi ne ba ni da shi ba, balle ki ɓata mini lokaci. Ki ɗauka ki karanta abin da kika jawa kanki, ki kuma bani amsa a nan take. Ɗaukar takardar ta yi ta soma bin rubutun jiki. Wani gumi ne ya shiga tsatsafo mata a goshi, take hannunta ya shiga rawa sai ka ce makaɗin lagwani. Ni ɗin ce ke da hawan jini ga cutar damuwa, banda zuciyata da za ta kumbura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta raya a ranta. A fili kuma ta ɗago ta kalle su, ganin duk ita suke kallo, kafin ta ce, yanzu wannan yar matsalar ce ta girmama haka? Ni fa kawai maganan nan da daɗi ya mana da kafa mana sharaɗi ita ce kawai ta tsaya mana a makoshi. Kullum tunanin mafita nake na gaza samu. Wace matsala kenan? Cewar Ammi har da karkata kai da gyara zama. Akan fitar da mazajen aure mana, ya ce nan da bayan sallah zai tsaye da ranar aurar da mu. To kin ga ita twin sis tana da Al'amin, ni kuma bani da kowa, shine kawai. Ta karasa da tura baki kanta a ƙasa, domin ita kanta kunyar karyar da ta shirga take ji. Wani kallon kin ma raina mana hankali kawai Aida ke binta da shi, yayin.
Inda mami ta shiru tana nazari, domin ita har ga Allah bata ɗauki wannan a wata matsala ba, don har ta manta ma da an yi wannan magana. Nisawa ta yi tana shirin magana ta ji ana rabka sallama. Amsawa suka yi har suna haɗa baki. Fara da fara'a mami ta yi ganin waɗanda suka shigo, yayin mai gidanta Alhaji Umar da mai ɗakin sa Hajiya Iyami, sai kuma yaran su Al'amin ɗin. Marabanku, sannunku da zuwa, ku ƙara su. Bayan sun zazzauna aka shiga gaishe-gaishe. Aira ta gaida su, suka amsa da mata sannu. Abba ina yini, cewar Aida tana sunne kai. Ya amsa yana fara'a. Ummi ina yini, ya kuma faɗa ba tare da ta ɗago ba. Lafiya, ta faɗa tana wani shan ƙamshi. Tashi ta yi da sauri ta faɗa ɗaki cike da jin kunya da nauyin shi. Baki Hajiya Iyamin ta taɓe. Shi kan Abba Umar ɗin dariya ya kuma yi ya ce, Aida kenan sarkin kunya. Na ce ta daina jin kunyar mu, iyayenta muke, amma ina. Shi ma murmushi ya yi Al'amin ɗin, domin shi dai ba jin kunyar su mamin yake ba, amma ita duk ta kasa sakewa da nashi iyayen idan sun zo. Ikilima ashe kuma Aira bata ji daɗi ba har da su asibiti. Ɗazun nan yaron nan ke faɗa mini, na dinka masa faɗa na ƙin faɗa mini da wuri, sai ya ce ai jikin ma da sauƙi har an sallame ku. Wallahi kam rashin lafiya ba wani sosai ba ne. To da suka saka mata ruwa da ba ta magani suka ga jikin da sauƙi sai suka sallame mu. Sannu fa Aira, Allah ya ƙara lafiya. Amin Abba, ta ce kanta a ƙasa. Mai gidan ya sani kuwa? A'a, ban faɗa masa ba, ka san shi da ruɗewa, yanzu sai ya ce zai taho. Gaskiya kan baya ɗaukar lamarin ƴar tsohuwar nan da wasa ba, yanzu kya gan shi kuwa. Dariya suka sanya dukkansu. Miƙewa Al'amin yayi ya fice zuwa waje. Jikin motarsa ya tsaya ya zaro waya ya kira Aida ɗin ya ce ta fito, yana jiranta a waje. Kafin ta yi magana ya kashe wayar. Tsuru-tsuru ta yi a ɗakin tana tunanin ta yadda za ta fito. Hijab ta zura ta ɗan fesa turare kafin ta tsaya jikin labulen. Ganin duk hankalinsu baya nan suna ta fira sai ta yi wuf ta fice da sauri. Hajiya Iyamin ce kawai ta lura da ita don ita jefi-jefi take jefa baki a firar. Kwafa kawai ta yi don har ga Allah ba ta son wannan auren, kawai dai ya dage ne shi ma kuma uban ya goya masa baya. Amma wannan ƙiyayyar da take mata ta facalanci ta shafi har yaranta, ba ta wani ƙaunar su. Ita kam tana fita ta hango shi jikin mota. Karasawa ta yi tana sakar masa murmushi, shi ma ya mayar mata. Gaida shi ta kuma yi bayan ta risina. Ya amsa cike da kulawa yana kuma tambayar ta ya mai jiki, ta amsa da sauƙi kafin suka yi shiru. Me yake damunta har da su suma? Ta sauke ajiyar zuciya. Al'amin dan uwansu ne domin shi suke wa kallon yaya tun da ba su da namiji a ɗakin su, kuma yana matsayin ɗan yayan mahaifinsu, don haka babu abin da za a iya ɓoye masa. Takamaimai ba zan ce ga abin da yake damunta ba, sai dai hasashe da nake yanzu ma kafin zuwan ku mami ta ritsa mu da tambayar me ke damunta, sai ta faɗi wani abu daban wanda san ba shi ba ne. Kuma likitan ya ce tana ɗauke da cutar damuwa da kuma hawan jini da yana ma tab da illata zuciyarta, ta fara kumbura. What? Ya faɗa a razane cike da damuwa. Ta ce haka ya faɗa mana, kuma mami na ganin kamar ni ma na san abin da ke damunta, kawai na ki faɗa mata, kuma wallahi ban sani ba. Amma wani abu ne wannan da yake barazana ga rayuwarta? Kai tsaye ya ce so, soyayya. Tabbas abin da nake hasashe kenan, amma ban tabbatar ba saboda ina jin tana yawan ambatar wani ko Abdul a mafarki ko a farke, kuma ta ki bani wata ƙofa da zan gano wane ne shi. Sai dai alkawari ne na ɗaukar wa kaina dole sai na binciko, kuma a yau ɗin nan ba sai gobe ba, domin mami ta yi gaskiya matsayina na yar uwarta da muke komai tare, mu kwana tare mu tashi, amma na kasa sanin halin da take ciki. Gaskiya dai hakan ne ya kamata ki sani kafin kowa, ki bi duk hanyar da zaki bi don gano abin da take ɓoyewa. Ni ma zan yi iyayi na ko zan samu wata ƙofa daga gare ta da zan gano ko ma menene. Shikenan hakan yayi, sai dai dan Allah ina so maganar nan ta zama sirri tsakaninmu, ina son tabbatarwa kafin kowa ya sani. Dan Allah ko Abba kar ka faɗawa. Ita ma mami na ga ta yarda da abin da ta ce, don haka mu tafi a hakan kawai, ku bar mini wuƙa da nama a hannuna. Kai ya gyaɗa cike da gamsuwa. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa, sai ga su Abba Umar ɗin sun fito don tafiya. Sallama ta yi da shi kafin ta juya ciki. Ku gaida gida Ummi, ta ce da ta zo gifta su. Kawai ta ce tana ƙarasowa motar ta shiga. Shi ma ya zagaya ya zauna kusa da Al'amin ɗin ya tada motar suka fita. Bata tarar da su a falon ba kasancewar ana ta kiran sallar isha. Bayan isha'in suka haɗu suka ci abinci kamar yadda suka saba, sai 10 sannan suka tafi ɗaki don kwanciya. Aira ta riga kwanciya sai da ta ga baccinta yayi nisa sosai kafin ta sauka a gadon. A hankali ta ɗauki wayar ta a gabanta ta shige ban ɗaki da sauri ta kulle. Zama ta ta buɗe wayar ta soma abin da ta yi niyya. Ido ta fito lokacin da ta soma karo da saƙonnin soyayyar da take aika masa tana dafi baki. Sai kuma ta yi zumbur ta miƙe tana kundumo wani uban ashar ta lafta kafin ta soma faɗin wane ne shi da me yake takama, waye uban shi a ƙasar nan da har yake wulaƙanta mini yar uwa mai daraja haka. Wallahi baka isa ba, kayi tsararo dan kut. Bata ƙarasa ba ta ci gaba da binciken wayar har sai da ta gama tsaf kafin ta fice ta koma cikin ma'ajiyar hotuna ko za ta ci karo da hotonsa. Tana shiga kuwa ta ga shi ne a kai da alamun Aira hoton take kallo. Ta bak duka ta ƙura hoton ido, ji take yi kamar ta san shi.
Amma ta manta a ina ne, amma dai tabbas ta taɓa ganin fuskar nan. Gashi kuma suna tare da direban su suna magana. Fita ta yi a ban ɗakin tana goge gumi bayan ta tura wa kanta hoton ta cikin WhatsApp. Ta buɗe data ya tafi, sannan ta kashe mata datar ta goge ta yadda ba za ta gani ba. Safa da Marwa ta shiga yi a ɗakin cike da takaici da kuma mamakin al'amarin. Kamar Anta Aira ta kamu da son wannan abin shine kuma yake janta a ƙasa kuma ta nace masa. To me ta gani a jikinsa na so? Anya kuwa ba asiri ya mata ba? Shi ɗin ne ma, domin idan ba shi ba babu ta yadda za a yi hakan ta kasance da ita. Ina, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Dole ma ta rabu da shi wallahi, dan sai yayi nadamar wulaƙanta mini ita da yayi shashasha da bai san mutuncin mutane ba. Tsaki ta kuma ja a karo na barkatai kafin ta samu bakin gado ta zauna ta zuba tagumi ta inda za ta bullo al'amarin kawai take tunani. Ƙarshe dai ta yanke abin yi, wayar ta kuma ɗaukowa ta kwafi lambarsa ta ajiye a wayar bayan ta saka masa suna mara mutunci. Har za ta ajiye wayar sai kuma ta janyo ta shiga cikin numbers ta hau rubuta masa saƙo: wawa mara mutunci, jahili da bai san darajar kanshi ba balle ta wasu. Sannu a ɗaɗɗan jarumin fina-finan Indiya ko wanda ka zo daga daular Larabawa. Sannu jikan Ƙaruna mai kuɗin duk duniya. Sannu ƙanin Mangwafak da kafi uban kowa ilimi a duniya. Eh mana, idan ba duk waɗannan ka haɗa ba, menene haɗin kifi da kaska? Menene yar uwata za ta gani daga gare ka har ya ruɗe ta ta mace a kanka? Ko da yake shi asiri babu wanda ba zai ci ba tun ya kama ma'aikin Allah ma. Ba shawara zan baka ba, umarni ne. Duk abin da ka ƙulla to kai gaggawar kunce shi ta dawo hayyacinta daga giyar soyayyarka da ka ɗura mata ta ƙarfi. Idan ba haka ba kuma wallahi ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji ni, duk abin da ya samu yayata ka kuka da kanka, mugu kawai, azzalimi. Ta tsara da tsaki. Ko bayan saƙon ya tafi bata ji zuciyarta ta huce ba, domin ta so masa zagin tsamar nama. Kwafa ta ta miƙe tana watsa wa Airan harara kamar maganar ta za su sulmiyo ƙasa, domin ita kanta haushinta take ji. Kafin ta raba gefenta ta kwanta, sam baccin ya ƙi zuwa sai tunane-tunane, ta saka wancan ta kunce shi. Daga ƙarshe dai sai wajen asuba baccin ya saɗaɗo ya sace ta. Sai da gari ya yi haske sosai kafin ta buɗe ido. Karab ta sauke su akan Aira da ke saman dadduma har lokacin waya a hannunta tana kallon yanayinta ya canja. Ta ɗora kanta bisa gadon ta limshe ido. Tsaki ta ja ciki ciki tana ƙoƙarin sauka a gadon ba tare da ta tanka mata ba, don ta san shi ɗin dai take nema ko turawa saƙon. Kuma ganin bata sallar ne ya hana ta tashinta. Allah ya yaye miki wahala, ta faɗa tana sauka a gadon. Da sauri ta ɗago jin abin da ta ce, sai dai ta shige ban ɗakin. Shiru ta yi cike da tunanin abin da ya kawo maganar. Ganin ta kasa ganewa ne ya sanya ta kawar da tunaninta ta shiga wani daban, domin ko kusa bata kawo za ta ɗauki wayarta har ma ta mata bincike ba, kasancewar ita waya sirrin mai ita ce, shi yasa bata taɓa goge duk wani abu da ya danganci sirrinta ba. A ranar fushi sosai ta lura Aida na yi da ita da ta rasa na menene, domin ko ido suka haɗa hararta take, ko maganganun nata ma bata bi ta kanta ba da ta ɗauka ta sha. Mami ce ke ta nan nan da ita cike da kulawa, sam ta hana ta zauna ita kaɗai, domin har daɗin ta kira a waya ta haɗa su, ya kuma tabbatar mata ta kwantar da hankalinta ba zai mata auren dole ba, da kanta za ta kawo wanda take so. Domin mamin cikin dabara ta kira shi tun a daren jiya ta shaida masa Aira fa ta damu kan maganar fitar da miji da ya musu zuwa bayan sallah, har ta same ta ta faɗa mata, sai ta ɓoye batun rashin lafiyar, inda a take ya ce shi kan bai zafafa ba, ko da ita Aida ce za a iya yi nata, in ya so sai ya ƙara mata lokaci ta fitar da nata mijin a hankali, domin baya daga cikin iyaye masu matsawa 'ya'yansu fitar da miji, ƙarshe kuma a zo ana walle-walle. Tabbas zancen ya mata daɗi, sai dai da yake ba shine ainihin matsalar tata ba, sai ta ji damuwarta na zaune daram a ranta har yanzu. A zahiri dai ta nuna jin daɗinta har ta riƙe hannun mamin tana godiya, sai dai kallon da Aida zabga mata ne kiyaye ne ya sanya jiki a salibe ta zame ta kwanta kan kujera. Miƙewa Aida ta yi ta cewa mami tana zuwa. Kai tsaye harabar gidan ta nufa. Aikam ta hangi Mubarak ɗin tare da mai gadin kan benci a bakin gate ɗin, da hannu ta ya fito shi. Aikam ya miƙe da sauri ya isa wurinta, sai da ta waiga ta ga ba kowa bayan ta, sannan ta buɗe wayar ta lalubo hoton nan ta nuna masa waye wannan. Dan sunkuyowa yayi ya kalli fuskar wayar da kyau kafin ya saki fuska yana faɗin, wannan ai telan Hajiya ne, ko na ce telan ku. Tela? Ta maimaita sunan kafin ta ce, ban fahimta ba, yi mini cikakken bayani. Tsaiwa ya gyara kafin ya ce sunan shi Abdulsamad, amma an fi kiran shi da El Abdul, sannan ba ɓoyayye ba ne shi don yayi suna wurin gwanancewa a ɗinkunan mata. Ni ma mun je da Hajiya wurin ne ta kai masa ɗinki, sai kuma ta tura ni karɓowa, to kuma tun daga nan idan za ta bashi ni ke kaiwa.
Na karɓo duk ɗinkunanta da naku shi ke ɗinka mata. Ai wannan hoton ma ai ranar da na wuce da ku karɓo ɗinki ne har kika ce ba za ki ba ranar ne, ashe kin ɗauke mu a hoto ba mu sani ba. Dan Allah dakata mini malam, Allah ya kiyaye ni na ɗauki wannan ƙazamin a hoto a wayata. Ido ya gwalalo yana faɗin, El Abdul ɗin ne ƙazami, matashin saurayi ɗan kwalisa mai tsafta da gayu wanda mata ke rububi, ba su da aikin yi ne su ma. Ni ban ga duk wannan ɗin ba face gidadanci da ƙauyanci tattare da shi, gaba ɗaya gayan bai mini ba. Ta ƙarasa tana yatsuna fuska kamar ta ga kashi. Yana shirin kuma magana ta ɗaga masa hannu, kaga je ka na gama da kai. Bata jira cewarsa ba ta juya ciki. Tela ka ji fa, wai tela mai ɗinki da facin tsimma take ta nanatawa a zuciyarta. Wani iri yake ji a zuciyar shi, wani abu mai kama da rashin jin daɗi. Ganin bata hawa WhatsApp ɗin kwata-kwata yanzu, har Facebook ɗin ma bai ga post ɗinta ya wulga ba. Sai yayi kamar ya kira sai ya fasa, domin ajinsa ya fi ga haka, kuma su suka saba kiran shi, bai taɓa ɗaga waya ya kira wata ba. Ya kashe datar yana niyyar ajiye wayar, saƙon karta kwana ya shigo, kamar ba zai buɗe ba sai kuma ya buɗe. What? Ya ce yana miƙewa zumbur. Wani irin ƙululu ne ya zo ya masa ƙabe-ƙabe a makoshi lokacin da yake karanta saƙon da aka turo masa da ya rasa mai namba. Tuni ɓacin rai ya lulluɓe shi, da ƙyar ya iya kai ƙarshen saƙon. Aiko take ya fara mayar da zafan martani. Ke jahila, ki iya bakinki, ki san wanda zaki faɗa maganar banza da wofi, kuma ki yi gaggawar koma makaranta domin ki san illan makalawa wani laifin da bai aikata ba. Wace wata yar uwarki ita asuwa kare a gudun layya? Yo ko asirin ma zan yi, ai ba zan yi wa mace dan ta so ni ba. Kawai ƙarancin kamun kai da rashin aji irin nata yasa take bibiya ta, kuma da alamu ba ku samu isasshiyar tarbiyya daga iyaye ba ne, daga ke har ita din, banza sakarya kawai. Ya tura mata saƙon yana ci gaba da huci. Ko minti guda saƙon bai kai da fiya ba sai ga amsa nan ta turo masa, domin ma jiran abin da zai ce take, dan lokaci zuwa lokaci sai ta duba wayarta. Ilai kuwa sai ga saƙon ya shigo. Kanta har wani sarawa yayi jin abin da ya ce, ko ƙarshen saƙon bata kai ba ta fara maida masa amsa. Kai da iki mara mutunci, mu kake kira da marasa tarbiyya? Ko da yake idan mutum na da abu gani yake abun kowa ma haka yake. Tarbiyyar ce bata wadace ka ba daga gyatumarka, shi yasa kake mana kallon haka mu ma. Kuma kar kazamin bakinka ya kuma kiran yar uwata da mara kamun kai, idan ba haka ba sai ka yi nadamar furucinka, domin kamun kai da tarbiyya uwa uba hankali da nutsuwa duk risinawa suka yi da suka zo gabanta. Dan Allah shawarar da zan baka ta ƙarshe, a daure a dinka wanka ko za a daina wari da ƙarni, ƙazami kawai. Gumi ne ya shiga tsatsafo masa ta kowace kusurwar gashi a jikinsa. Ƙazami, ni ne ƙazami? Ya furta yana bin jikinsa da kallo har da shinshina kayan shi, amma ba komai face tashin ƙamshi da suke yi, dan baya rabo da ƙamshi koyaushe. Wace ce wannan take neman caza mini kai haka? Me ta taka take jifa na da duk kalmar da ta zo bakinta? Dama akwai ranar da wata mace za ta furta saɓanin kalmomin so da yabawa a gare ni? Tabbas kin ɗebo ruwan dafa kanki, baki san waye Abdulsamad ba. Kamar ya rabu da ita sai kuma ya kasa ganin idan ya shiru ta ci galaba ma kenan akan shi, sai ya kuma rubuta mata, wannan duk kuri ne na bayan fage, idan kin isa ki tsaya gabana kina faɗa min waɗannan maganganun da sai kin gane baki da wayo, dan sai na zubar miki da haƙora. Ya tura yana zuwa kuwa sai ga amsar ta. Duka na zaka yi kenan, ashe kai abun ma ya yi maka yawa, wai shege da hauka, ka ce har dukan mata kake yi bayan ci musu mutunci. To dan Allah ya kamata ka je asibiti a duba kwakwalwarka domin tabbas da motsi a ciki. Wawa, wallahi na tsane ka. Tamkar ya fasa ihu haka ya ji lalle wannan koma wace ce ba ƙaramin gamawa ta da shi ba, ya zama dole ya binciko ta duk inda take domin ya koya mata hankali. Haka suka ci gaba da musayar yawu ta hanyar tura saƙonni. Ƙarshe ganin duk abin da ya ce mata sai ta mayar da martani sai ya rabu da ita, dan ya lura yar masifa ce ta ƙarshe. Haka ya shiga saƙe-saƙe shi kaɗai a ɗakin cike da tarin baƙin ciki da kuma damuwa da waccan ta Facebook ɗin ta haddasa masa na daina jin ta kwana biyu. Ita ma har ta tsaya jiran ganin amsar shi na saƙon ƙarshe da ta tura masa, sai kuma ta miƙe daga inda take zaune kan farar kujera a gaban wata ƙaramar bishiya da ke gefen gidan ta doshi ciki. Da ta fahimci ya risina ko yanzu ta yi galaba a kan shi tun da ya kasa mayar mata da martani. Shi ma ya ji abin da wasu suke ji, don ta san duk inda yake yanzu yana can cikin takaicin maganganun da ta gasa masa. Tana shiga falon ta tarar mami bata nan, da alamu ta shige ɗaki, sai Aira da ke bacci kan doguwar kujera. Kai tsaye wayarta ta ɗauka ta shiga wurin hotunan ta goge wasu ta bar biyu daga wayar, sannan ta ajiye mata ta doshi ɗakin mami ɗin. Sai da ta dakata jin tana waya inda ta tsinkayo muryarta tana faɗin, wallahi daɗi yara ni kaina na sota da yaron nan.
Mahbub saboda yaro ne nutsatse, yana da nagarta da za a ɗauki ya a bashi, ga kuma amincin da yake tsakaninmu da iyayensa. To amma ka san yaran yanzu ne, ba su fiye hango abin da ake hango musu ba. Ta yi shiru tana sauraron sa kafin ta ce, eh, hakan ya fi gaskiya, da ma ba za a matsa mata ba tunda ita za ta zauna da shi. To amin dai, amin amin ya rabbi, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, ya haɗo kowa da rabansa. Juya ta yi ta tafi ba tare da ta ji ƙarshen firar ba, zuciyarta cike da tausayin Mahbub ɗin. Tabbas da a ce babu Al'amin a rayuwarta sai ta aure shi wallahi. Ɗaki ta koma ta kwanta kan gadon kafin ta danna wa Al'amin ɗin nata kira. Tana fara ruri kuwa ya ɗaga, bakin shi ɗauke da sallama. Ta amsa sannan ta ɗora da gaida shi, amsa cike da kulawa da annashuwa. Ka san zargina ya tabbata akan Anta Aira, da gaske wani take so har ciwo ke neman kama ta saboda shi? Da gaske wani mai sa'ar ne wannan? Ya tambaya cike da zumuɗi. Azzalimi dai macuci, domin ina da tabbacin ba haka ya barta ba. Ba kowa ba ne face tela. Tela dai da aka sani mai ɗinki wanda mami ke bawa ɗinkuna, wai shi take so, shi kuma yake ta gwara ta kamar ƙwallo. Baka gan shi ba wani ba gidaje da shi ba, ko menene abin so a wannan mutumin? Ta karasa tana huci. Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, to yanzu me kuka yanke? Ita ta san kun gano shi din? A'a, bata sani ba, hasali ma wayar ta na ɗauka na bincike ta tsaf, na ga abin da nake so na gani, sai gashi kuwa na gani. Baka ga baƙaƙen maganganun da yake gasa mata ba, amma tsabar rashin zuciya take manne da shi. Har fa mayya yake ce mata, wai mayya. Ka san akan kalmar nan ma za mu iya shari'a da shi. Huce haka sweetheart, shi so babu abin da baya sakawa, kuma mayyar ai ba waccan abin da kike tunani yake nufi ba. Ta yiwu saboda kin rabuwa da ta yi da shi ne din, tunda kin ce ita take son shi. Yanzu mami ta san maganar? A'a, ban faɗa mata ba, amma dab nake da faɗa mata, dan na je ɗazu ma zan sanar mata na tarar suna waya da daɗi. Wallahi Mahbub ya fi wannan mutunci komai, domin ko su mami shi suke mata sha'awa, amma ita ta kasa gani. A shawarce kar ki sanar mata, ki fara shawo kan matsalar tukunna. Yanzu ki fara zama da ita, ki nuna mata kin san komai, ki bata shawarwari lallai ta rabu da shi tunda baya son ta, domin kaso a soka shine so. Ko da ta aure shi haka ba za ta ji daɗin zama da shi ba. Ki bi ta alaluma, komai zai daidaita insha Allah. Tom kenan, zan yi hakan insha Allah. Daga nan suka ci gaba da wayar su ta masoya. Sun jima sosai suna wayar, inda har yake cewa zai zo su je ta zaɓo kayan Ramadan basket ɗinta, amma ta ce ta gode, shi kuma ya ce sai ta karɓa. Ƙarshe dai suka rabu a haka. Kasancewar azumin na ta karatowa dan bai fi kwana 3 ya rage ba, mutane na ta shirye-shiryen tarbar wata mai girma da falala na Ramadan ɗin. Har ta shiga kicin ta shirya musu abinci, bata farka a bacci ba sai da ta gama tsaf ta jera musu inda suka saba cin abincin kafin ta zo dan ta tashe ta ta yi sallah su ci abincin. Kura mata ido ta yi ganin tana dariya cikin baccin, tana mammotsa baki alamun magana take. Ita kan mafarki take cikin baccin, wai suna zaune akan wata tattausar dadduma cikin wani lambu da shuke-shuke koraye suke ƙawata shi. Ita da masoyin nata ne sanye cikin tufafi iri ɗaya suna wayar, inda har yake cewa zai zo su je ta zaɓo kayan Ramadan basket ɗinta. Cikin tufafi iri ɗaya suna ta baza kamshi, gaban su yankakken fruit ne dangin kayan lambu. Hira suke cike da so da ƙaunar juna, suna ta sakin murmushi. Ɗauko yankakkiyar kankana ta yi ta saka masa a baki, ai kuwa ya haɗa da hannunta ya ciza, sai kuwa ta saki yar ƙara, shi kuma ya kwashe da dariya. Baki ta tura ta juya baya, sai kuwa ya ɗauko apple ya nufo bakinta da ita. Juya masa ƙeya ta yi tana ci gaba da tura baki, kar yadda kai yayi yana haɗa hannunsa alamun ya tuba, sannan ya ƙara ɗauka ya doshi bakinta. Cije leɓe ta yi tana ayyana abin da za ta masa, sannan ta buɗe bakinta, shi kuma ya nufo bakin da tufar. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dafin So, mallakar Fatima Umar Kas, da fatan za ku yi amfani da darussan da ke cikin littafin.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade